Wanda ya je lahira babu san, in dai baka son Shehu Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira, an tashi, kar ka tashi. In ka tashi, akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ce. Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida.
Wa innani
Wa inna li liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa ma'awa.
Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku ganni ni Barhamu akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku ganni ni ma nema nake ba. Wa inna ni liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhamu, ya ce mulkin a hannuna yake. Wat tasrifi, da duk yanda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma fa ko baka yadda ba, haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jaral qalmul a'la, alqalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai. Saboda haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Allah ya mutane ku yi haƙuri. Duk wani mai zagi da maganganu na banza, dan Allah ya aje maganarsa ta wani zagi ko wani abu. Magana ake akan abin da yake da alaka da shiga wutanmu da kuma aljannanmu. Mu tsaya mai kuma adalci. Wannan bidiyo don huganta, wato ba mu fiye so muna mai da hankali kan wannan abubuwan da suke aukara ba, amma dole ne ya sa muke ɗauko irin waɗannan mas'aloli. Duk inda ma ga sun gilma, ba za mu ba su sai isa inda ya kamata ba, sai mun ba da amsa a kansu. Ba wannan shine amfanin da ya sa muka shigo media. In ba irin waɗannan, in ba irin wannan abin za mu yi ba, da kare addini da tsarkake addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga farmakin masu farmaki, to ko shakka babu za a wayi gari ana cikin ɗimuwa da ruɗu, ko shakka babu. To saboda haka magana gaskiya game da wannan bidiyo, a magana na farko shine 'yan ɗariƙar Tijjaniya da suka damu da mu 'yan Izala har suke nasabta mana ta'addanci saboda alaƙar ko kuma wasu mutane sun fito da sunan Ahlus Sunna suna ta'addanci, shikenan sai ya zama na bari a yi wa Ahlus Sunna kuɗin goro. Allah ta'ala yana faɗi Alkur'ani yake cewa wal fitnatu, a yi haƙuri, akwai abin da ya kamata dan kawo shi gefe. Wannan mas'ala da muke magana a kai ita ce abin da 'yan ɗariƙa ya kamata su mayar da hankali a kai, ba mas'alar cewa su wane 'yan ta'adda ba ne su suka haifar da kaza a Najeriya. Saboda Allah ta'ala yana cewa wal fitnatu akbaru min al qatl. Fitina ta kafirci ta fi kisan kai girma a wajen Allah subhanahu wata'ala. Domin muƙaddara abin da suke tuhuman mu akai, wanda tuntune mun ba da amsa muna kuma ƙara bayarwa, haka ne. Wanda zai zo ya kashe ka da sunan cewa kai ɗan ta'adda ne, amma kana da imaninka, za ka je lahira da ma sauran wato ainihin mirance abubuwa na hujja, domin an kashe ka bisa rashin hujja, an dangana maka ta'addanci an kashe ka, ko kuma mutane suna zuwa suna kashe mutane da sunan ta'addanci, da sunan ɗaukaka addini ko na abu makamancin wannan. Za su kashe ka iya abin da su wa'incan za su iya maka, wanda ko kuke cewa mu ne su ɗin, wato masu yaɗa masu ta'addanci da sunan ɗaukar kalmar addinin musulunci. Iyakan su abin da za su iya maka shine su kashe ka, ka daina numfashi. Alabashi in ka mutu da imani, in ka je lahira ka tsira. Su kuma wayannan da suke zuwa da wayannan aƙidun ta kafirci, ta gogayya da Allah subhanahu wata'ala, to ba mutum magana a kashe ka ba ne, a imanin ka za a raba ka da shi ta yadda in ka je wato lahira har abadan abada, har abada ba ka ba samun rahamar Allah. Ya ce, Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda yayi wa Allah shirka ya tafi lahira babu imani, to Allah ta'ala ce an haramta masa aljanna. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, sai ce liman yasha. Allah baya gafarta ma wanda ya masa shirka, Amma yana gafarta laifin da bai kai shirka ba, amma ga wanda ya ga dama. Yanzu wannan mutum ya ɗauko baiti ne, wannan karawar jawabin da ya ɗauko, ya ɗauko ta ne a cikin littafin Shehu Ibrahim Inyass, diwani ne na Shehu Ibrahim Inyass. A cikin wannan ya ɗauko wannan baiti, ya kuma yi hujja da ita. To abin da ya kamata yanzu 'yan Tijjaniya shine su fito yanzu, domin wannan faɗar dagar abin da ya fi ta muni, wato abin shi ya fi dacewa su dawo kanta domin tsarkake wannan abubuwa da ake nasabta wa Allah ko kuma malaminsu da suka ce ba haka ba ne. Yanzu misali, wanda ya ɗauko wannan baitin ba ɗan izala ba ne, ɗan ɗarika ne ɗan uwansu. Shin wannan baitin haka yake a cikin diwaninsa ko ba haka ba ne? Domin baitin ya fara tun daga raja'atu bihi lillahi jalla jalaluhu alaihi salatun la tu'addu wa la tuhsa saliman min al-ishraki wa shakki arifan, har ya gangaro inda ya ce tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Wannan ita ce abin da ya kawo kuma cikin diwanin Shehu ne. Wannan maganar da yayi, wato shi a lahira Shehu Ibrahim Inyass ba wai shine ma mai neman Allah ko kuma mai neman wani abu a wajen Allah ba, shi a wajen shi za a nema. Sannan liyal mulku ya ce ranar shi ke da mulki. Ba Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Qur'ani yake cewa limanul mulkul yawm, sai ce lillahi alwahidul qahhar. Wa ke da mulki yau? Sai Allah ya ce Allah ne wanda yake wahid, shi kaɗai ke da mulki, ba wanda zai amsa ranar. To yau sai aka samu yanzu Shehu Ibrahim ya yi da'awar cewa a lahira shi ke da mulki, kuma wa tasrif da juya tasrifi yana ma da kun fayakun, ina ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jama'a, mu duba wannan abin da kyau, ba gan magana kana kallo na a matsayin ɗan izala ba ne ko ɗan salafiya ko Ahlus sunna. Magana ce da ake yi ta alakar da abin da ake yi game da alakar shiga wuta da aljanna. Shehu Ibrahim ya karɓi matsayin Allah, ya ce a lahira shi ke da mulki, ba da bakin ba, da ɗaya daga cikin wa shaida shahidun min ahliha dan Tijjaniya bidiyo yayi, kuma ga ta mun ɗauko ta, baitin na ɗauko ta a cikin diwani na Shehu Ibrahim Inyass. To shin wannan ne kamata 'yan Tijjaniya su mai da hankali a kai wajen ganin an gyara ta, ko mas'alar da ta shafi mas'alar da wani ya zo ba ma bai ma wanda ma yake ganin cewa kafirai ne na farko, wanda yake jin haushin su 'yan izala ne, ya zo ya yi da'awar jihadi da sunan wa? Da sunan musulunci. Tsakanin wancan da wannan wanne ya fi girma? Tsakanin kafirci da ta'addanci wanne ya fi girma a wajen Allah? Tsakanin kisan kai da yi wa Allah bore da ɗauko matsayi na Ubangiji da Allah shi kaɗai kaɗai ta da su, wani ya zo ya da'awar cewa shi ke da shi. In kun ce ba mu fahimta ba ne, to shi ma wannan bai fahimta ba ne. Ire-iren baitocin ne wanda malamanmu suke ɗaukowa suke muku ilzami da su. Menene zai sa me wai tukunnan mutumin da yake da irin wannan a gidansa wai zai zo yana cewa wai wasu suna wayan ta'adda ne? Akwai ta'addancin da ya wuce mutum ya fito wa Allah kishiya? Akwai ta'addancin da ya kai mutum ya hau kujerar Allah? Akwai ta'addancin da mutum zai zo ya yi da'awar abin da ba yi da shi? Kai hatta ko a kasuwanci annabi ya ce wala tabi ma laysa indaka, kar ka siyar da abin da baka da shi, laifi ne. Bare kuma kai da'awar allantaka wanda baka da dalili akan haka. Yanzu so muke cewa mu yan ta'adda ne, inda a ce mu yan ta'adda ne, to da kuma an samu matsala. Da kai da kanka ba za ka yi ka zage mu ba. Dan me yasa baka zagin shugabannin yan ta'addan sai mu? Saboda su suna da makami, mu ba mu da makami. Kaga kenan ta tabbata cewa mu ba yan ta'adda ba, tunda muna da masallatai, an san inda muke lakcoci, an san inda muke karatu. Sai ka zo ka ce ma duniya mu yan ta'adda ne. Wa kake so ka gamsar? Wa kake so ka gamsar? Za ku fahimci wannan abin da kyau. Saboda haka wannan bidiyo ilzami ne zuwa gare su, ba magana ba ne ta jayayya ko na makamancin wannan. A'a, su zo su kare wannan abin wannan ba mu muka faɗa ba, baiti ne cikin littafin Shehu Ibrahim Inyass. Sannan ɗaya daga cikin su ya ɗauko ya jawo ta ya ce a lahira shi Shehu shi ke da lahira gaba ɗayanta, shi ke da ita, ba ma Allah ba. A lahiran shi za a nema, ba Allah za a nema ba. Kuma shi ya fi ƙarfin a lahira ya nemi wani ko ma annabi aka. Sannan daga cikin yaudaran su za ga a ciki ya yi yabo ga manzo Allah, sai ya yi yabo, ya yi yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sako wani abu. Haka yake yi. Za a ga tsantsan yabo cikin baitin Shehu Ibrahim Inyass, amma a cikin yabon kuma sai ya sako matsayinsa. Yanzu ku duba fa, yabo ne fa yake wa annabi, wanda kai kuma In ba wai ka waye idan ka ya kai wajen ba da imani, ba za ka taba kallon wannan ba, za ka ringa kallon janibin annabin ne kawai. Wanda shine yau inda riƙa suke yaudarar mabiyansu da shi, shine da san annabi, kuma ana kai su zuwa ga Shehu Ibrahim Inyass. Magana ce ta gaskiya fa. Ku yi haƙuri, gwamma mai fada da ku a nan mu watse da mu je lahira ku yi fada da mu ku ce ba mu gaya muku ba. Wallahi kuma ina rantse muku da Allah, da ku da Shehu Ibrahim Inyass a lahira sai kun yi uwa ka ubanka in ba ku dawo zuwa ga tauhidi ba. Ina rantse muku da Allah, a lahira wallahi sai kun barrata da kuma ba ni na faɗa ba, Allah ta'ala ya faɗa cikin Qur'ani, sai kun barranta da junanku, sai kun tsine masa ya tsine muku, in dai har ba ku dawo zuwa ga tauhidi ba. Wannan shine saƙon. Allah ta'ala ya datar da mu, ya mana tawfiki. Muna jiran amsa daga 'yan Tijjaniya. Wannan ita ce. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.